Ake kira? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Tasu daga garin Bal, ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a jihar Bauchi.
Welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka, go ahead.
Tabbas mun saurari program, sannan kuma ina da wasu tambayoyi guda biyu da Allah in brief ina so malam ya bani amsoshin tambayoyi na.
Bismillah.
Tambaya ta na farko shine game da wanda ya musu wa'azi. A kawo mana hadisi da ya tabbatar ga wanda ya musu wa'azi kuma sun bi ko ba su bi ba, kuma sun bi kuma ba su bi ba, ya tabbata cewa sako ya iske su kuma suka ji suka bijire, kamar yadda ta bayyana ta iske sako ya iske su Abu Lahab.
Tambayan ka yi sauri ƙwarai, ya yi sauri ƙwarai, ka bari ma malam ya wanga. Bismillah, Dr. Hussein.
Ba da ma.
Kamar yadda kai wannan magana, wato ahli sunna sun tsoratar dangane da tattaunawa ma da mutumin da gaskiya bai fahimci addini ba ko bai fahimci matsalan da ake tattaunawa a kai ba. Duk da tambaya ka ce za ka yi, amma kuma tana haɗe da ƙalubalanta. A shi sa suke cewa akwai aljidalul mazmum, akwai aljidalul mahmud.
Ahlus sunna da aka kawo ba, kawai ka bani amsan tambaya ta.
Tsaya ka ji.
Kawai ka ba amsan tambaya.
Ai ni ahlus sunna ne. Kana ji, ni ahlus sunna ne. Na yarda da hadisi.
Ni ba damuwa na ba kenan, kawai ka ban amsa tambaya ta.
A wai ya baka amsa ma dole sai ya yi ya kira
To kai shiru ka saurare ni.
Tambaya ne, ban ce ka mun wasu ƙarin bayani.
Kai shiru in yi bayani.
Annabin ko babu? In kawai babu, kawai ka ce babu. In kuma akwai, ka gaya mana waye shi kuma.
Da Allah ba
tabbata sako ya iske.
Kai, ka saurare ni ka ji. Ni ba irin wanda ake irin wannan abun ba ne, ba umarni za ka ba ko ka zo kana suru. Ka saurare ni, dole ka saurare ni ka ji bayani zan ma, ba da ka mike ba. Yawa, da haka kana ji, a mu ahlus sunna ba ma sauka daga kan usul ɗinmu ne ko ka'idan mu. Shi yasa za gani dole inda mutum ba munafinci zo da shi ba, maganar mu kawai guda ɗaya ce, haka muke tafiya a kanta. Annabi sallallahu alaihi wannan bai kafin a aiko shi da annabta yana yin bautar Allah ko baya bauta? Idan yana yin bauta, akan wanda addini yake yin bauta? Ya ba da amsa shi.
Ko ka ba da amsa don wa mai kira.
To ka ban amsan tambaya ta ne, ka zo ka sake mun wata tambaya saboda ka rena ni. Ka ban amsa ta, kai da na maka tambaya, kawai ka ban amsa ta.
Kibla FM. Ita wato ya jefo maka tambaya bisa kan tambaya.
Babu amsa kenan.
Tambaya ne Mr. Fuad ya bani amsa, ka ce masa ya bani amsa kawai, akwai annabin ko babu?
Akwai amsar da ba za a ba mutum ba sai an masa tambaya don a auna ma matsayinsa, domin kai yanzu a yadda kai magana baka fahimci matsalar ba ne kwata-kwata. Shi yasa ne ma wannan tambaya dan in ji kana da sani ma akan abin ko baka da shi, kan mu je mu ta wahala. Shin annabi akan wani addini ya bauta?
Amma na ji, na fahimta, kawai ka ban amsan tambaya ta, ka ban amsan tambaya ta, akwai annabin ko babu? In babu shikenan kawai.
Tsaya ka ji. Bayani yana zuwa ne ƙarƙashin yadda kai ka fahimci abin. Dan ba zan magana da wanda bai san addini ba ko bai fahimci ma
A'a, Dr. Hussein, wannan tambayar ka in ka delay wasu sun ce kaman kana tsoro wani technical knockout ne. Akwai annabin ko babu? In akwai shi ka kara bayani nan.
Amsa, akwai annabin ko babu?
Na'am.
Me sunan shi kuma ya aka sako ya isa ko bai isa ba?
Ya baka amsa, amma yana so ya yi maka bayanin nan packaging duka.
Ai Mr. Fuad, wannan bayanin shi ni ba shi na nema ba, ai bayanin ya gama.
A'a.
Yanzu misali shi
Tambaya ne da amsa.
Yana Na'am.
Malam Fuad, Malam Fuad.
Na'am, muna ji shai.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Muna ji.
Shi wannan bawan Allah kaga ban san shi ba, majhulul hal ne. Ni kuma yanzu la Allah yana ji na ko ya san ni. Ban san mustawarsa ba. A ka'ida ta ahli sunna ba a tattaunawa da mutumin da bai fahimci mas'ala da kuke tattaunawa ba. Wannan ka'ida ce. Da haka shi sa suka tsoratar ma yawan irin wannan tattaunawa suke kira ta da jidalul mazmum.
Idan wannan ka auna shi ka gano wannan.
Yawwa.
Iya hujjan kenan da yasa kuka sami daman da ba za ku iya ba mu amsoshin tambayoyin mu ba, sai ku fake da wata ka'ida ta ahlus sunna. Tambaya mai sauƙi kawai, ka ce annabi wani Ya hadisi kawai ka
Eh, sai mun ji. A'a, ba mai sauƙi abu a addini duka komai dalili ne da mu. Ka ji, kana ji, mu komai dalili muke amfani da shi. Kai din yanzu ina tambaye ka ne, shin ka gaya mun wanne addini ne annabi ya bauta a kansa gabanin a turo shi da sako? Ai sai da kai shekara 40 aka fara sauka mishi da wahayi.
Shin yayi bauta ko bai ba? In yayi, akan wanda addini ya bauta? Shine kawai amsa da aka ba.
A to, ni ma yanzu sai ka riga ka ban amsan tambaya ta, sai na baka taka. Ya da ai kuma baka ban amsan tambaya
Dala dala dala, Malam Fuad, wanda dala sauke shi. Kai.
Ko a sauke ka, ka san shi ke kan Kujera ya ce a sauke ka.
Kai, Malam Fuad, dala sauke shi.
Shi ke
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وأيضا: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. الحمد لله. ‘Yan uwa musulmai, wayannan da suke cutar da al'ummar manzan Allah, Allah ya sine musu albarka. Wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahum la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhina. Sani cewa waɗanda suke cutar da manzan Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Ba cutar wanda ya kai kamar wannan topic da aka ɗauko. Nayi na yi na tushe kunne na saboda kar in ji wannan magana wannan mutumin nan, amma saboda yan uwa suna ta turawa, akwai alamun buƙatar su ji, saboda wannan magana mun ɗauko shi daga farko har ƙarshen, mun dire shi. Ba wani ɗan iskan da ya fito ya ce a zo a zauna. Yanzu dai ku duba yanzu don Allah, wannan ɗan iskan, wannan bawan Allah nan, tambaya ce simple ya yi masa. Kuma wannan ba hadisi ba ne balle ka ce da'ifi ne, daga nassin Alkur'ani ne. Allah ya ce: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta nab'asa rasulan, hatta sai mun aiko da manzo ya zo ya yi gargaɗi, suka bijire, sannan za mu kama mutum da hujja. Allah ba zai kama mutum da ƙarfin tuwo ya azabtar da shi. Allah ya cewa: ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakira. Wai me zai Allah, me zai samu ne cikin azabtar da ku? Kawai Allah ya kama da ƙarfin mutum, da ƙarfin tuwo ya jefa shi, to me zai samu Allah? Wannan nasabtawa Allah zalunci ne. Allah ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi bai zamanto yana zaluntan bayinsa ba. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Saboda haka wannan adalci ne ta Ubangiji. Allah ba zai kama al'umma da ƙarfin tuwo ya jefa su cikin jahannamu ba, sai ya turo da manzanni. Manzon nan ya zo ya yi gargaɗi, suka bijire, sannan tukunnan Allah zai kama mutane. Shi yasa tun daga Annabi Adamu su ne aka yi hukunce-hukunce a kansu, aka zo har kan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu shine farkon manzo. Aka yi musu gargaɗi har tsawon shekara 950 yana gargaɗi, ba su ji ba, aka aiko musu da tufana aka hallaka su. Su Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, annabi kaza, dukka sai da Allah ya aiko da manzanni. Wannan shine ɓangare ɗaya. Yanzu sai ka abin nan ka saurari wannan, kaga Allah ya ce ba za mu azabtar ba sai mun aiko da manzo. Shaza tun daga Annabi Adamu har kan Annabi Muhammadu sallallahu risala ce take tabbatar da azaba ko aljanna. To sai kuma shi Ubangijin ya sake tabbatar mana a cikin nassin Alkur'aninsa. An fahimci zancen ko? A da Allah ya ce: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun. Wannan ayan ita ma tana tabbatarwa cewa Allah ba zai kama al'umma da ƙarfin tuwo ba su gani ba, ba su ji ba, ya jefa su cikin azaba. Wannan ayan ma yana sake tabbatarwa. Yanzu mu kori wayannan ayoyin nan gaba ɗayansa, sai mu ɗauki hadisin ahad. A kuma hadisin nan ma ita ce kaɗai ya kawo lafuzin inna abi wa abaka finnar.
Duk duniya ba wanda ya ruwaice wannan hadisin in ban da Hammadu. Wannan kuma nassi ne na Qur'ani. Hakan nan ne in ji Allah, Allah ya kwan rabbuka, ubangijinka fa bai kasance ba muhlikal qura, ya zo ya hallaka alkarya bi zulmin, saboda zalunci. Kaji ko? Bi zulmin, saboda kawai suddan Allah ya zo ya kama alkarya kawai saboda zalunci, a ce saboda shi ne ubangiji kawai ya zo ya ɗauka ya halaka su. Allah ya ce bana haka. Wa ahluha gafilun, alhali wannan al'umma suna rabkan nan din dangantawa ubangiji zalunci ne. Shi kuma Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallami lil abid inni haramtu zulma ala nafsi. To Allah ya zo ya sake tabbatar mana ba aya ɗaya ba, ba biyu ba, shi ma nan ayoyi su ma rututu cewa Allah bai aikawa ƙasar Makka gaba ɗaya unzira aba'uhum fahum gafiluna. Gafa karatun inda yake, amma sinan ne dan zani anguwa, wai ka dubi lafazin da ya faɗa fa wannan. To fa haza la yas'abuhu naqlun bal jaa nususu tanfihi wa tu'akkidu aksu zalika. Sai dai nusus ya zo ya tabbatar da ya kore wayan nan man da mai cewa an aiko wa iyayen manzon Allah gargaɗi a annabi addinin littafi da suke karantawa ba. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazirin, ba mu taba aiko musu mai gargaɗi ba kafin kai ya Rasulullahi. Kafin kai ya Rasulullahi ba mu taba aiko musu da wani manzo ba, ba mu taba ba. Sannan kuma sai Allah ya sake zuwa wa cikin suratu Yasin, sai Allah ya ce litunzira qauman, ya Rasulullahi kai manzo ne, sai da Allah ya ransa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilul azizur rahim. Litunzira, dan ka gargadar da qauman, wasu jama'a, ma atahum min, okay, wannan ba na suratul Yasin din ba ne. Litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allakum yatazakkaruna. Litunzira qauman, ya rasula, dan ka gargadar da mutanen da ma atahum min nazirin min qablika, mai gargaɗi bai zo maka ba kafin kai, mai gargaɗi bai zo musu ba kafin kai ya Rasulullahi, la'allahum yatazakkaruna, wataƙila ko za su wa'azantu. Wa kana azza wa jalla wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Sannan aka kawo na suratul Yasin din, Allah ya ce wa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafiluna. Saboda haka dan iska ba zai iya ya ba da amsa a nan ba, babu amsa. Allah ya kore, Allah ya rufe ƙofa ko ta ina, sai dai a jefa uwarka da ubanka cikin jahannamu. Ɗan iska, dan kuka shi yake jawo uwarsa zagi, sai dai a jefa uwarka da ubanka. Amma banda iyayen manzan Allah, ƙofa Allah ne da kansa ya toshe duk kofofin da windon kam gaba ɗaya. Sinannu la'anannu, Allah ya sine maka albarka ɗan iska. Uwar da ta haife ka ma Allah ya sine mata albarka, uban da ya haife ka Allah ya sine masa albarka. Allah ya haɗa ka da azaban da ba za ka fita a cikinsa ba har duniya ya tashi. Yadda ka bakanta wa miliyoyin al'ummar musulmai, Allah ya bakanta maka, Allah ya haɗa ka da cutan da ba za ka rayu ba, ba za ka warke ba. Sinanne la'ananne marar albarka ɗan iska, wai sunansa Husaini ɗan Daudu, shege ɗan iska. Ka je ka zauna a Libya, wataƙila ma daudunci yake, ɗan banza shege ɗan iska. Wai yara abu wai yana wai shi malami. Kai sinanne dai marar albarka ɗan iska. Ka dubi iyaye maza kana ce musu kafiri, ɗan banza shege sinanne. Uwarka ce kafura, ubanka ne kafiri, ɗan banza sinanne. Ya za musulunci ya zama haka? Allah ya aiko da manzan Allah, annabi rahama, Allah ya zaba masa karni fa. Allah bai yadda Allah ya turo a cikin wani karni malalaci ba. Duk za mu ɗauko yanzu karatu mu sake fito da shi mai maimaita shi.
Wa in uttum uduna, in kun dawo za mu sake dawowa. Wallahi da ajiye wannan topic din, amma yanzu za mu ɗauko duk gaba ɗayanta daga farko har mu dire ansa. Kuma shari'ar Annabi ma ta kore kowace, ta shafe kowace shari'a. Saboda haka manzo Allah sallama tun kafin ai halitta, manzo Allah ya san shi manzon Allah ne. Mata kunta nabiyan, ya ce wa Adamu baina ruhi wal jasad. A wani hadisi, wa Adamu baina tini wal ma. Allah ya zabo masa karni, wa khairu quruni karni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Abu Hurairah yana cewa bu'istu min khairi quruni bani adama karnan fa karnan hatta kuntu min al-karni allazi kuntu fihi. Allah ya zaba wa manzon Allah zamani, ba a zaba masa iyaye ba. Allah ya zaba masa gari, duk duniya ba garin da ya kai Makka. A haife shi a garin Makka, nan ne santan duniya, nan ne garin da ya fi kowace gari a duniya. Allah ya zaba masa gari, ba a zaba masa iyaye ba. Allah ya zaba masa littafi. Yanzu wannan magana ce, wannan lafazi ce? Ai mahaifin manzon Allah ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi ubana, ya fi jatumata. Jatumar manzon Allah ya fi uwata. Mahaifin manzon Allah ya fi ubana. Wata ce uwarka ce, ubanka ce. Ka duba fa da Allah, wani lafazi wa ake wa akan iyayen manzon Allah. Don ubansa Dr. Jakin yana ya je yana kallon